Da kuma zan gaya muku 'yan group diaspora, ko bayan raina ku saurara ku ji, wagga magana za ku yi amfani da ita. Duk walakancin da kuka ga an ma ɗan Nijar a Libya ko a Cote d'Ivoire ko a wani wuri ko a Algeria inda Hausawa suka yawa, to Bahaushe shi ya ma kanshi walakanci. In na ce Bahaushe, Bafulatani ya shigo ciki, Babarbare ya shigo ciki, Batibe ya shigo ciki. Amma na rantse da Allah, ƙabilu guda biyu, Zabarmawa da Buzaye, da a ce muna da hali irin nasu da runguma 'yan uwanmu, babu wanda ya isa ya yi kuka a nan Libya ko a Cote d'Ivoire ko a Libya ko Algeria ko Saudi Arabia. Mu muka watsar da kanmu, shi yasa in muna kuka sai wasu su koma gehe suna mana dariya. Zan ba ku misali. Yanzu Bahaushe ne in aka kawo shi wuri aka ajiye shi, shi ne zai tsaya ya riƙa bambanta wannan mai kuɗi ne, wanga talaka ne. Mai kuɗi shi zai fara gani ya biya mishi bukatan shi kamun ya taimaka ma talaka. Amma buzu ba haka yake ba, Bazabarme ba haka yake ba. Bazabarme da kayi zabarmanci irin nashi, ko biro gare shi da ka zo tuli zaka wuce wurin shi. Haka zalika buzun mutum da ka zo direct wurin ɗan uwanka zaka taya. Amma Bahaushe ya ga dama ya ajiye ka kai awa 3 kana jiran shi. Saboda haka mu ne muka watsar da kanmu. In kuna tashi tsaye ku rungume ƴan uwanku, ku rungume ƴan uwanku. Ku da kanku ne ba ku kishin kanmu, mu da kanmu ne ba mu kishin kanmu. Ban hudda kaina ba, kowa da kowa. Ina cikin Hausawa. Wallahi tallahi mu ne muke walakanta kanmu, kuma mutane suke mana dariya. Ai akwai Hausawa cikin ambasadikin, babu Hausawa ne? Ai ga sunan da mukamai suna nan. Me yasa mu kullum mu ne muke kuka? Me yasa? Hausawan ne ba mu kishin junanmu, ba mu son ƴan uwanmu, ba mu taimakon junanmu. Yau ko police ka gani Bazabarme a Nijar, da zaran ka yi zabarmanci da moto zai ce ma wuce kawai. Ko buzu ka gani da ka yi buzanci, ɗan uwan shi buzu ne zai ce ma wuce. Amma wallahi Bahaushe sai ya ga kakanka waye, kakanka waye, asalinka ma. Sai ya ɓata ma lokaci. In baka yi hankali ba sai ya ci wani abu jikinka. Ga mu da yawa, yawan mu ya zama yawan kumfa. Irin na Imam Suyuti ya ce yawan kumfa kamar shayi ne a ajiye shi inda da kwai iska, gashi da kumfa a sama. Da iska ya zo ya daki shayin nan, ya kake gani? Kumfan ita za ta tahiya, amma abu na ƙwarai mi zai, shi zai tsaya. To mu wannan kumfan ne. Ga mu da yawa, yawan mu ya zama yawan bata. Yawan bata. Mutum baka tsare mishi wani abu, baka mishi komai ba, amma ya tsane ka, yana jin haushin ka. Yau ko taro Hausa suke yi, in dai nasu ne na masu kuɗi a nan garin, yasu yasu ne za su yi taron. Ba za su kirawo talaka ba. Amma kuma buzaye da Zabarma ba haka suke ba. Kuma kowa ya san gaskiya ne na faɗi. In kuna son ƴan uwanku, ku so ƴan uwanku, ku so junanku. Mu koma ga Allah, mu roki Allah, Allah ya gafarta mana, ya sanya albarka a rayuwarmu. Allah ya duba yawanmu, ya gyara mana zukatanmu, mu rungumi juna, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya dukkan 'yan Nijar. Da Hausawanmu, da Buzayenmu, da Zabarmawanmu, da Hulaninmu, da Bari-barinmu, da Tubawanmu, da Larabawanmu, da kowace kabila, da Gurmawan, dukkan mu haɗu mu dunkule mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A haka Allah zai taimake mu. Duk koma bayan da kuke gani na Nijar, wallahi wannan rashin kishin Bahaushe duk shi ya kawo wannan koma bayan. Kuna ga kabilu sai tashi suke, sai suna zama wani abu, amma mu Hausa kullum mu ne ake bari baya saboda rashin kishin juna.